Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Umma.
Malam, ba yara ne a waje ka shigo min gida kai tsaye daga sallama?
Ki gane ni ba, Ahmad ne mijin Badi'a.
Ahmad mijin Badi'a. Kai ne Ahmad mijin Badi'a din? Badi'a yar mijina, aurar da Badi'a. Ka zo ka ce kai ne Ahmad mijin Badi'a?
A'a Umma, ki kalle ni kuru-kuru ganin annabin tsufa ni ne din ne.
To ya ake ciki, menene?
A daman Umma, na shiga gida ne ta ko ina na dudduba ko ban ɗaki ta shiga, to na je na tarar bata na. Shine na zo in je in ji lafiya.
Ok, biko ka zo kenan kai da kanka. Ko? To ka koma ka turo wani ko wata. Sai ai magana, amma ba da kai ba.
To shikenan Umma. Alani.
Na gajiya. Lafiya kalau. Alhamdulillah. Ya lafiya ne?
Lafiya lau wallahi.
To alhamdulillah.
Dama maganar da biya ce kuma mun gama magana da anti ta ce za ta maka bayani.
To shikenan.
Wallahi.
To sauka lafiya. To sauka lafiya. Na gode.
Ni za ka saba wa alkawari? Baka isa ba. Ba a saba min alkawari. Kai ka ce daren farko nawa ne. Sannan kuma za ka ce za ka raba darena da wasu. Sun yi kaɗan su amfani wannan daren.
Wa alaikum assalam.
Ya. Zauna mana, akwai magana. Yanzu na ga sarkin namu Ahmad ya fita.
Gaskiya Ahmad fa bai zo gidan nan ba.
Ya za ki ce mun bai shigo gidan yanzu yanzu mu gamu da mutum a ƙofar gida mu gaisa ya ce ya bar miki sallah kuma ki ce bai shigo gidan nan ba.
Ni yau wannan abin yana ruɗe da ni. Shi ya zo ya ce shi ne Ahmad. Kai yanzu ka zo ka ce ka ga Ahmad a waje. Yanzu wani mutum ya fita ya zo biko akan maganan Ahmad. Amma dai ba Ahmad.
Ahmad ɗin Badiya ba.
Wallahi ba shi ba ne.
Don nan na ta ciyar jallabiyar tasa ruwan kasa da ke sa kullum. Da ita fa na gan shi yanzu.
Shi ma da jallabiya ya zo, ya ce shi ne Ahmad, amma Ahmad zai ɓace min? Ahmad mijin Badi'a in gagara gane shi.
To ni ma ta zai bace mun ni kuma. Tunda ni na bashi yar dai. Yata kuma.
Akwai mutumin da ya aiko dai Ahmad ɗin, ina ga biko ko?
Yaushe ke magana yanzu yanzu ko ɗazu?
Yanzu nan ya fita fa, yanzu nan ya fita mutum. Ai ba Ahmad ba ne.
To ni ina fita sai ga Ahmad. Muka yi karo muka gaisa da shi. Ya ce mun ai ya faɗa miki komai.
Gaskiya ba Ahmad ne ya faɗa min komai ba. Ina ga dai biko ya turo shi, na ce dai ya je ya turo wata ko wani su zo su biko, amma dai ba shi ba.
Ina zuwa. Da kika tafi kan gwa ba ki sai magani akan hanya ba.
Kamar na ne.
Ko maganin ciwon jiki. Kin siya a wajen masu
Me zai haɗa ni da maganin ciwon jiki?
Kar ki je ki gana sai da magunguna kan hanya ba ki siya. Don ƙwaya suke siyarwa. In kuma kin tabbata ba ki da kika tafi unguwa ba ki sai magani a hannunsu ba.
Gaskiya ni ba maganin da na siya.
To shi ke. Me wannan?
Ai ba komai.
Gashi kin ina murza kina gani? Kin tabbata? To lafiyar ki kalau.
To.
Amma ni a tsammani na dai a gani na zan iya rantsuwa da Qur'ani na ga Ahmad yanzu ya fito da gidan nan kuma ya ce ya bar miki sallau.
Shi ma ya ce Ahmad ne, amma wallahi ba Ahmad ne. Ya za a Ahmad ya ɓace mu?
Sunansu ɗaya?
To ba mamaki, amma gaskiya ba Ahmad ne ya zo gidan nan ba.
Kai, wannan fa abun akwai rudani a cikinsa.
Gaskiya dai kam.
Ahmad kenan. Bari gano shi. In bai nisa ba insha Allah zan iya kamo shi. Ban gan shi ba.
To ya
Amma da na gan shi da na kira miki shi mu raba musulmi.
Gaskiya ba Ahmad ne ya zo gidan nan ba fa.
To shi ke abin magana. Babu damuwa, Allah ba asiri. Allah samu gama lafiya. Me kika yi mana ne yau a gidan?
Yaya? Yaya? Yaya?
Na'am. To.
Yaya, kin san me ya faru kuwa?
Me ya faru?
Gaskiya namiji ba ɗan goyo ba ne, namiji bai da amana.
To ni kin rikita min ƙwaƙwalwa, sai in bayani kike kin kike gaya min ko me.
Wai Ahmad aure zai yi.
Ahmad, Ahmad, wani Ahmad ɗin?
Wani Ahmad banda wanda ya wuce Ahmad naki?
Ahmad ɗina. Aure kuma.
Ni ba ke nake tayawa kishi.
To ni man da abinki me ni damuwa na da auren shi, ni ba ni da matsala da auren shi, ni dai kada nawa ya mutu.
Kina nufin yanzu ke gidan nashi zaki koma?
To lokacin da na fara son sa wani ne ya sa na fara son sa, yanzu zan koma za a ce min meye meye?
To wallahi ba inda zaki koma.
Kai?
Ba inda zaki koma, ba za ki je ko ina ba.
Lallai yarinyar nan ma baki da kunya, ba zan koma ba. To in na tashi zan koma gidan Ahmad ɗin, ki hana ni.
Ni gaskiya yaya ba za ki koma gidan. Yaya! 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 Magana nake miki fa kina ce. Ki ji da ma. Taho, taho, taho ki ji. Yaya, wani bakin labari na ji. Yau Aisha za ta tare a gidan Ahmad.
Aisha kuma, tarewa kuma. Ki a ina kika samu wannan labarin?
To me abin da sai an tsaya an yi bincike? Kin san yadda aka kaya da mama wancan. Ta ya za a je neman wata ga Aisha?
Kai, wannan masifa da yawa take. Wallahi da na san barowa ta gidan Ahmad kishiya zai jawo mu. Wallahi gwara in shekara ban gan shi ba. Yanzu me shawarar ki?
To ai ke dai kawai taho mu je.
A ƙari fa ko tana nan ko ba ta nan sai na yi. Gada ne. Gada ƙwarai kuwa.
Wasu umma ne suka zo.
An yi wa uwata kishiya, sannan kuma na aure da ƙanwata an mata kishiya, ni ma sai na yi wa ƴar wani.
Gaskiya ƙarin auren nan ko in ban da ka dage, ni dai ba goyon bayan ka nake ba akan ƙarin auren nan.
Ko mu samu matsala da ita ko kar mu samu matsala da ita, zan yi ta tunda gadarsa na yi.
Daman ana gadar ƙara aure?
To ni na gada kakana matansa huɗu. Can inda ake auren kakata ta wajen uwa kishiyoyinta uku.
Kai?
Ƙwarai kuwa, ka gaya wa wani ka ce ni na faɗa. Babata kishiyoyinta biyu, kafin a cike mata na uku babana ya rasu.
Kai. Allah ya ji kansa.
Yanzu ni ina da ɗaya, zan kuma ƙaro da ɗaya.
To kuma dole sai ka kwaikwaye su?
Wallahi na yi huɗu.
Allah ba da sa'a. Ya aka yi kuma?
Motsi na ji kamar yi wallahi gidan nan a rufe yake ba, amma kuma na ji kamar mutum a ciki.
Wato ƙarin aure, ƙarin
Na'am? Kai. Mutum ce a cikin gidan nan.
Ya ce wani.
Shi za ka tambaya.
To ko in koma ne? Na ce ko in koma. To bari ka ji duk ƙulle-ƙullen da kuke shiryawa na sani. Na ci zai ƙara aure shi yasa na da cikin gidana. Tun da aka yi auren nan na shigo ban fahimci komai ba. Don haka ƙarya ne in sarayarwa da wata daren nan, daren nan nawa ne.
Dare daren ki ne ƙarya ne. To, na ma ganki da zaki ce an sarayen miki da shi? Na ma ganki da zaki ce an sarayen miki da dare?
Ba zan fahimta ba, ai ba zan taɓa fahimtar ka ba.
Wanda yake faruwa ne?
Kar ka ce mun komai, duk wani ƙulle-ƙulle da kai ake haɗa shi.
Kar ki zarge shi, ki zarge ni, ni ne nake auren ki sai kuma ki zargi kanki.
Badiya, ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Yanzu fitar ki gidan nan, mu ba haka muka so ba, dole ce ta sa. Ƙarin auren nan nasa ni ba goyon bayansa nake ba.
To bari ka ji na dawo. Kuma ba wacce ta isa ta shigo gidan nan, daren nan, dare na ne, ƙarya ne kuma a yi.
Wai daren me yake ta faɗa ne? Ko fitila ba ki yi kina cewa dare daren ki ne? Ko fitila ba ki iya yi ba? Har za ki iya yin dare? Ina zuwa.
Salamu alaikum. Uwar gida. Uwar gida.
Na'am.
Fito.
Ka dawo?
Allah ya mun dawo.
Sannu da dawowa.
Ni bai so nake a gama wannan abu tashi tsaye. So nake komai ya kare. Badiya!
Badi'a ai ban dawo na same ta a gidan nan.
Me yake faɗa miki? Ina da tafi?
Ka san kai ka fara fita. To ni ma na fita. Dawowa ta gaskiya ba ta cikin gidan nan.
Ta faɗa miki dama za ta fita ko ƙwaya?
Wallahi ba ta ce ga inda za ta.
Bilki!
Na'am. Sanda da Abba.
Yawwa. Ina Badiya? Ya ta je.
Wallahi ban san inda ya faɗi a ciki.
Ba tare kuke ko ina kuke zuwa tare ba?
Eh, tare muke da ita amma dai ban san sanda ta fita ba.
Kina cikin gidan kice bai san da ta ba?
Au, na tuna faɗa na faɗa mata cewa yau ne Aisha ƙawarta za ta tare a gidan Ahmad.
Wani Ahmad?
A gidan Ahmad ɗin ba. Eh.
Kina nufin mijinta?
Eh, yau ne ake ɗaura auren shi da ƙawarta Aisha kuma yau ne za ta tare.
To ina kina nufin can ta tafi ko yaya?
Eh, ina tunanin dai can ɗin ta tafi. Sai dai in za mu je a duba.
A'a, dan me za a je a duba? Ai ba yarinya ba ce. Ba ta ɓata ba, kuma ta ɓata. To, amma fatan mu dai a ce Allah sa can gidan ta tafi.
Ya za ka yi ka ce can ta tafi kuma?
Fatan mu kenan. Gidan mijinta ne.
Yanzu duk balo kokon da na je na yi kenan ya tashi a banza?
A wofi ma ya tashi a banza ba.
Ta dawo kuma ta sake koma gidanta?
Kwarai kuwa, haka ya fi kyau ya fi dacewa. Kuma haka muke fata insha Allah rabbi a ce can ɗin ta koma.
Amma Abba da dai an je an duba ko can ɗin ta tafi ko kuma wani gurin.
Abba Aisha, ai idan ne miki haka, ke ma kin san ba miki adalci ba saboda babu wata amarya a duniyar nan da za a kawo ta kuma a ce wai wannan daren ba nata ba ne. Ai ba zai yiwu ba. Ha, na, ai da an ci mutuncin ki wallahi.
Haka ne, na ji to.
Yawwa.
Yanzu kwana nawa za ka yi a nan kafin ka koma ɗakin ta?
Shi adadin kwanakin da za a yi ca nake ku ne kuke zauna, ku kuke da hurumin da ku je ku zauna ku tattauna ku yanke wa kanku shawarar cewa kwana kaza kaza za a ringa yi. Ni ƙoƙari ko a zuwa a gaya mun sannan kuma a gaya mun da wa aka fara na rubta. Iya abin da zan iya kenan ni. Ko?
To shi kenan.
Ga ɗan lada nan a baya. A lokacin da ne. Sannan za ka gina tanka. Godiya ai sai nan gaba.
Ya Allah, ina roƙonka Allah da kyawawan sunayenka guda 100 ba ɗaya. Ya Allah, don girman al'arshinka Ubangiji ina roƙonka Allah ka bani zaman lafiya a gidan mijina. Allah ka sa Ahmad ya so ni. Allah ka sa mishi sona da ƙaunata a zuciyarsa.
Ai ko yanzu Allah ya fara rama min abin da kika min a baya.
To ai har yanzu ni ce a gaba saboda ga ki amarya amma babu ango, saboda dole sai ya shiga ɗakina zai shiga ɗakinki.
Wallahi Badiya ƙarya kike. Ƙarya kike. In har kika ga na bar Ahmad ya shiga ɗakin ki ko tabbatar ban haifu ba. Sai dai in a gwada mana bokancin.
Bokanci? Mahaifin nawa kike kira da boka?
An faɗa muku.
Rashin mutuncin naki har ya kai haka ya bar kaina ya koma kan mahaifina.
Na faɗa, na faɗa. Ƙarya na yi? Ai ba ƙarya na yi ba. Abin da ake yi ne.
Wai ba za ma ki bari in wuce ba, kina ta faman bangaje da lalle sai kin wuce ni.
Ba zan bari ki wuce ba Badiya. Yaya ta ce ke? Ko yaya ta ce ke? Kina matsayin kishiya ta har akwai wata ɗaga ƙafa da zan miki? Badiya bari ki ji. Ko yaya ta ce muka haɗa kishi da ita ba zan ɗaga mata ƙafa ba bari ki.
To bari ki ji, ai yanzu ba da yaya kike kishi ba. Kina kishi da wacce za ta koya miki hankali, ta koya wa yayarki hankali, in koya miki kuma darasi, kin gane? Ga fara ki bani guri in wuce. Yau za ki fahimci, za ki san kin ce wa ubana boka, saboda sai na gwada miki aikin bokanci a cikin gidan nan.
Ai wallahi Badiya abin da kika yi da kin riga kin yi, yanzu sai dai ki girbi abin da kika shuka.
Ai bai sani ba, yanzu ma zan gwada miki a kan sharafina nake, kuma wallahi sai na gwada miki.
Ai Badiya ba dai ki sake samun damar wata shukar ba, amma in kina ganin za ki yi, ai damunar ta sauka, ki gwada.
Ai ko zan gwada miki. Zan gwada miki cewa ni ba sa'ar ki bace kuma ba sa'ar yin ki bace. Kin gane? Sai na gwada miki a cikin gidan nan. Daga rana mai kaman ta yau muna abu da ke ba za ki ƙara sa mahaifina ba.
Badiya kenan. Kar ki manta duk hannun da ya yi tagumi wata rana shi zai yi tafi.
Dakata.
Kin yi baka baka a gaba. Kuma yaya ne?
Tambayar ka ai nake, ina zuwa?
Zuwa zan yi in miƙa mata, in miƙa mata, in dawo.
Ka zo da zuwa. Tun da nake a cikin gidan nan baka taɓa shiga ɗakina ba sai yau za ka je ka ɗau wannan daren ka kai ma wata. Wallahi ƙarya ne, dare na ne. Baka isa ka je ko ina ba. Ka kirawo ta ta ansa. Ai na san ta, ta san ni ba baƙuwa ta bace.
Saboda ke kika aike ni, ya kurin ga irin wannan ne. Yadda nake so ba haka zan yi ba ne?
To mu zuba da ni da kai, wallahi baka isa ka je ko ina ba.
Gafara da Allah. To buga ni kasa zaki kenan.
Daren nawa za a kai ma wata? Wallahi ƙarya ne.
Bari to ya haƙuri, bari in kwankwasa mata tukuna. Aisha! Aisha ki bari in kai mata da Allah.
Wallahi baka isa ba.
To, Yola!
Na'am? A'a. To, taran hanya aka yi mu? Yanzu Badiya cin fuskar taki har ya fara a yau? To ina so ki sani, wannan layi na ne kuma dare na ne.
Yarinya wasa kike, faɗa kike yi, wallahi ƙarya ne.
Ban ga wanda ya isa ya je ya kwana a ɗakin ki ba a daren nan saboda dare na ne. Wallahi ƙarya ne. Ban ga yadda za a yi a fara haka ba. Ni da na riga ki zuwa gidan, daren bai zagayo kaina ba sai ke, wallahi ƙarya ne. Ga ki dai amarya amma wallahi ango yana ɗaki na.
Wallahi ƙarya kike Badiya. Ba zai yiwu ba, dan ban taɓa jin inda aka yi haka ba, kuma ba za a taɓa farawa a kaina ba.
Ai ko za a fara a daren yau ɗin nan a cikin gidan nan ki sa ido ki Dakata mun.
Wai ku dan Allah yanzu ba zan muku magana ku ji ba kenan? Ke ki wuce ɗakin kin na zuwa, ke kuma mu je a san yadda za a yi ko?
A sanya za a yi, ai wallahi sai dai a kwana a haka.